Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau za mu yi magana ne dangane da abun da ya shafi Binance order. Ok, Binance type of orders. Shi order abu ne wanda ake amfani da shi wurin a sayi asset ko kuma a sayar. So su Binance Exchange suna da different types of orders yanda za ka buƙaci yanda za ka sayar da coin ɗin. Okay, last class ɗin da muka yi, mun yi magana dangane da how you can create an account on Binance, how you can as well secure the account. Mun kuma yi magana akan how you can make a P2P trading. Duka dai. So idan mutum bai kalla ba or ko already you don't have a Binance account, you can go and watch the video. The link will be attached here with this video. So let us not waste much of our time. Bari mu je mu ga yanda ake placing Binance order. Okay. So maybe bari mu yi recap akan yanda Binance interface yake. As you can see, this is the landing page. We have the banner, we have the announcement, we have the this is the banner, this is the announcement, we have the dashboard, we have the deposit and P2P trading, we have the Bitcoin price, the BNB price. Okay. So akwai Binance Earn, akwai ranking list wanda su ne ba mu yi maganan su ba the other time. Binance sun yi upgrading. So lokacin da muka yi creating account ɗin bai riga ya zama fully activated ba, ba mu adding address card ba, to shi yasa bai ba mu full kaman haka ba, but this is the standard view. Okay, in kun gani, this is hot, the hot coins da muke da su in the market, the top gainers, the top losers, and the top 24 hours volume traders. Okay, so wannan coins ne da suke trending, su ne hot. Gainers kuma wanda suka fi kowanne samun kasuwa a wuni. Okay, losers kuma su ne wanda suka fi kowanne asarar kasuwa a within 24 hours. Sannan akwai volume, wanda suka fi kowa volume within the last 24 hours. Yanzu yana hot ne, gashi nan. These are the hottest coins we have in the market right now. We have the top gainers, which is Doge. Doge yana nan, gashi nan ya making 100%. Duka ma shi ne. Akwai Ethereum Classic. Okay, Ethereum Classic ETC shi ma ya yi making I think it's Ethereum Classic ko? Shi ma dai ya yi making gain, gashi nan sosai sosai. Okay, so wannan kenan. Akwai top losers wanda suke da TLM, Pros, Sky, GVT, EPS, ga su nan. Akwai 24 hours kuma wannan inda za ka iya selecting all markets ne, za ka iya selecting different markets. Maybe za ka ce, "I want to see only BNB market, I want to see only BTC market." Okay, ma'ana in kai selecting market, all the pairs will be against that selected market. In kai selecting BTC market, so kaga duka pairs ɗinka they are in BTC market. Okay, in kai selecting alt market, za ka ga su alternative abun nan ne, kowanne pair ma za ka iya gani. Okay, So yana da amfani sosai. In kai selecting fiat, za ka ga duk fiat currencies ne against other coins. Ok, in kai selecting all market kuma, za ka ga gaba ɗaya ne duka wanda suka fi kowanne trading volume ko kuma top losers ko top gainers ko hot duka a market. Shine za mu iya ganin ga spot, ga futures, ga zones, mun yi magana su the other time. So yanzu we can quickly go to trades tab. Ok, to amma idan mun je trades tab, bari ba mu bara mu iya selecting asalin coin ɗin da muke so ba. So daga nan a market da mu selecting, ko mu je BTC market, ko kuma in mun yi adding ɗin shi a favorite ɗinmu, so za mu iya selecting kan shi directly. In kuma baya nan, za mu je BTC ko BNB ko alt ko fiat ko ETF market mu yi selecting, ko kuma search bar mu yi searching coin ɗin da muke so mu yi magana. So in my own case, I think I am going to trade BNB. So zan yi trading na BNB ne. In kai clicking, zai kawo ka kan graph ɗinsa na chart ɗin da yake nuna yake tafiya da shi yanzu. Kaga gashi yanda yake ya tafi, ya yi sama, ya yi sama, kuma yanzu yana ƙoƙarin retracing, ya yi ƙasa ƙasa. Ok, so shi ne wannan bids ne da ask. Bids su ne green green ɗin nan, su ne wanda suke saya farashin da suke so su saya. Ga ask, waɗanda suke asking, they want to sell at so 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 particular price. So in price ɗin yayi matching, the machine will swap the coins between you and the buyer or the seller. Okay, these are the last trades da aka yi, the timestamp, the amount spent, the price of the currency. Okay, this is info. Gashi nan dai duka dai you can, these are the volume bars. Okay, volume bars ga sunan. Yanzu sales volume ya fi yawa, kuma sales volume ɗin shi kanshi is decreasing, meaning possibly there's able possibility that the market will make a U-turn. Okay, so nan kuma indicators ne, akwai su MA, EMA, ball, volume is selected, EMA is selected. EMA su ne waɗannan abubuwan layuka guda uku nan, volume kuma su ne volume bars ɗin nan. Okay, waɗannan. Okay, so they are selected already. If we want, we can add other indicators on the chart to see other things. Okay, so sales volume yana raguwa a Binance. Okay, so duk dai mun yi bayanin wannan interface ɗin a last videos ɗinmu. It's just a kind of recap. Okay, this is high since the last 24 hours, ya yi touching a high na 55,000. Since the last 24 hours, ya yi touching low na 5500 da 50 505. Okay, this is the volume of Binance traded within the last 24 hours. Okay, the USDT volume is around 1 billion. Okay, 1 billion worth of BNB has been traded since the last 24 hours. There is BNB volume. BNB volume kuma is around 3 million. 3 million BNB has been traded since the last 24 hours. Okay, a nan biyun kuma muna da time frames ne. Okay, so waɗannan candles ɗin muna kiransu candlesticks, ga sunan. So su wannan candles ɗin can be choose to be represented in either 1D, in kun ga 1D means one day, okay, ko 4H meaning 4 hour. In mun yi selecting 4 hour yanzu, it means every candle is 1 hour is one day. In mun selecting 4 hour, ya koma kowane candle yana representing 4 hour. In mun selecting 1 hour kuma, ya koma kowane candle is representing 1 hour. In mun 15 minutes haka, in ya koma line haka. In mun yi clicking akan more, za mu ga other time frames, ga 5 minute, ga 1 minute, ga 30 minute, 2 hours, 6 hours, 24 hours, 12 hours, 3 day, 1 week and 1 month duka. In mun selecting line chart ɗin gaba ɗaya, zai koma line ne, gashi nan. So wannan in mun fara technical analysis series, duk za mu yi magana a kansu, yadda ake yin market analysis. Okay, so I think, let me click. If you want to buy, you buy, or sell. If you have the coin already, you can click on sell. Okay, let me go and buy. I don't have any dollar. As you can see, this is buy button pressed, ya koma green. In mun canja, mun danna sell button, zai koma sell, zai koma red, and this buy BNB will change to sell BNB and the color will be changed to red. This is my available USDT balance. Okay, this is where I can put my order, and this is my order type is limit, and this is the BNB price right now at the market. Okay, this is the amount of BNB I want to buy. I am sai in saka yawan BNB da nake so na saya a wurin, in ma ɗaya, in ma biyu, in ma 10, in ma kaza. Okay, so ina da kuma daman da zan iya selecting daga cikin dola na. In ina da $100, zan iya cewa yanzu ina so a saya min na 25%. So na huta danna inputting BNB amount a saya min. Misali, ina da $100, sai in ce a saya min na $25 kenan. Maimakon rubuta amount na $25 na BNB, in ce 25. Ok, ko in ce a saya min na 50%, $50 kenan, ko in ce a saya min 75%, $75 kenan, ko in a saya min 100%, ko kuma shi nan kuma total USDT ne. In ina so zan iya saka yawan coin, yawan to USDT na yawan USDT da nake so na saya a 45, 30 USDT ko kaza, sai in yi inputting. The respective BNB amount will be reflected here. Okay, so shine yanda abun yake. Nan kuma they are the is the market. So za ka ga ga waɗanda suke so su sayar, suna jajaye ɗin, ga kuma green waɗanda suke so su saya. Ok, wannan kuma na tsakiyan shine inda asali bid ɗin yake. Ok, so idan ya yi matching da na sama da na ƙasa nasu ɗaya yi matching, shi kenan kawai the trade will be executed automatically by the system. So the coins will be swapped. You, in kai ne mai sayan BNB, you will be given BNB and your dollar will be taken and be transferred to wallet ɗin wancan ɗaya shi da yake so ya sayar. To haka kasuwan yake. Ok, nan akwai za ka iya increasing ko decreasing limit. Sannan nan still kana da option da za ka iya canjawa to either show only green. Let me show you what I mean. Sales orders default. In ka ce sales orders kawai, zai baka sales orders, ga sunan duka jajaye ne. Don ka ga broader view of the abun nan. Ka ce you want to see buy, ga shi nan duka buyers ne. Ok, in ka ce default, zai baka rabi, half here, half here. In nan za ka iya selecting cewa I want to see only 0.1 orders. So duk order da bai kai yawan amount in BNB, duk wanda bai kai 0.1 ba, you won't see it here. So yanda suke kawai suna merging rounding decimal places ɗin ne.
Ok, so sai su ba wai order mutum ɗaya ba ne, order mutane da yawa ne. Kai ma in ka zo kai naka zai shiga ciki, in ka zo ka adding naka duk zai shiga ciki. So order ka in yayi daidai da na wancan da na wancan, duka za a tara a layi ɗaya haka. A layi ɗaya haka. So wannan 8 BNB ko 48 ɗin nan ba duka na mutum ɗaya ba ne, za ka samu na mutum uku ne ko huɗu ma. Ok, to shine yanda abun yake. Sai me? Shikenan. From here, I don't have enough USDT. The limit inda mutum zai iya trading na USD on Binance is mostly $10, more than $10. Ya kai akalla kenan kamar 5,000 naira. So shine. So idan da zan saya ne zan saya. To yanzu bani da shi. So muna da bari zan clicking sell. So yanzu ina sell. Okay, I have some kobos na BNB a wallet ɗina. Muna da ina kaman two abun nan kobo biyu na BNB. So ga price ɗinsa nan. Daga farko shine wani irin order muke da muke nake so na saya a ciki. Na farko akwai limit order. Ok, shi limit order zai sayar maka abu ko ya saya maka abu at exact price ko kuma better price da kai kake so. Misali a ce ina so in saya a 520 ne, kamar yanzu yana 25, sai in ce to I want to, tun da ni yanzu sell nake so, sai in ce to ina so in yi selling at 530. Ok, so in na yi selling a 530, duk lokacin da ya je 530 zai place min order, sai ya sayar min at 530. In ma babu mai 530 sai aka samu mai 531 is better price, zai saya min. Shine ma'anan cewa it will sell or buy an asset for you at limit ɗin da ka sa ko kuma a better price. Ok, idan sai mai 5 misali 31, definitely zai saya min. Ok, so yawanci mutane suka amfani da shi ne idan ko suna so su setting profit a target ɗinsu, sai su danna sell a wannan price ɗin, sai su tafi su bar shi su ci gaba da harkokinsu. Duk lokacin da ya je ya taɓa wannan wurin, kawai order ka will be placed automatically and your order will be executed and you come and see your profit there in your wallet. Okay, so wannan kenan. Na biyunsa akwai market order. Market order shi kuma shine yanda mutum zai yi placing kawai yanda kasuwa ta kama. Misali kasuwa ne tana tsayin sama, kana so ka shiga, kana so ka yi FOMO, sai ka danna market order kawai, sai ka shiga at any available price. So when the market entry or exit is more important than the buying or selling price, then you use market order. Misali kana so ka saya ko kana so ka sayar, amma kuma baka da damuwa da a farashin da za ka saya, kai dai kawai kana so ka shiga kasuwa ko kuma kana so ka fita kasuwa, zai saya maka at different price. Za ka iya saya yanzu kamar yadda yake 524 ɗin nan, za a iya sayar maka a 524, za a iya sayar maka a 530, za a iya duk available price da yake kasuwa kawai in dai akan shi ne zai siyar. Shi ne market order. Akwai stop limit. Stop limit shi kuma saboda setting profit ne ko kuma stop loss. Ok, shi a misali a ce kana jin tsoro in ya taɓa, in ya kai misali 500 and 30 misali, kana da BNB kana so ka sayar da shi at 530, to akwai wani resistance a wannan wurin at 530. Ok, sai ka ce to yanzu in ya taɓa 530 to a sayar min shi a 531 ko a 500 and wani abu misali. So akwai wani condition da za ka sa, sai ya je kaza, in ya je kaza to a place min order na a kaza. Saboda kana so kai taking profit. Ko kuma stop loss ne, akwai wani support a ƙasa, in ya hitting wannan support ɗin ya kai wani price, so ka tabbatar da cewa ya yi breaking wannan support ɗin kenan. So kar ka yi asara, in order to reduce your loss, sai ka ce ka yi placing order ɗinka, misali a ce 520 ne support ɗinka yake. So sai kai ka ce in ya kai 521, definitely ya yi breaking support ɗin nan, so a placing min order na a 519 ko wani abu mai kama da haka. In kana so kuma za ka ce a'a, in ya kai 520 a placing min order a 522, tun da possibly nan ne resist support ɗin yake, akwai zai dawo ya yi retest kafin ya ci gaba da yin ƙasa. So duka waɗannan for you to exit the market easily ne. Okay, so ko kana nan ko baka nan, in lokacin ka yayi zai yi stopping maka. Na hudun su kuma shine akwai OCO. Shi OCO shi kuma one cancel the order ne. Za ka iya setting profit limit ne, combination na limit order ne and stop limit. Okay, za ka iya cewa yanzu idan kai placing, za ka iya cewa yanzu idan kasuwa ta yi hitting target ɗinka na profit, a sayar maka. Idan kuma ta yi hitting support na inda ka sa stop loss ɗinka, ta yi hitting stop loss ɗinka, a sayar maka. So duka wannan abun zai zama duk wani farashin da ya riga reaching a cikin biyun nan, to za a sayar maka da coin ɗin. Shine abun nan, shine ma'anansu. To yanzu za mu fara da limit. Za mu selling BNB at 11. Ok, yanzu yana 527 ne, 522. Ok, so 522 point za mu sayar da shi a haka. To kaga kasuwan BNB yana sauka, lokacin it was 527 ne ko nawa muka so nan, so yanzu ya koma 522.5. So shine sai in ce to yanzu ni yanzu ina so in sayar da shi at 530 ne, in ya zo 530 a sayar min. Ok, sai na danna 100%, ga ina da 11 MB BNB, sai in danna sell order. So yanzu na danna sell order, ga order na yayi placing. Ok, gashi at 530. Duk lokacin da BNB ya kai 530 za a sayar min. Ok, so idan ka buɗe order a nan za ka ga ga open orders ɗinmu, na placing DIA. So ga BNB order ɗinmu, ga kuma order history, trades ɗin da muka yi ta yi, ga kuma ga sunan dai. So wannan shine trade history, wannan order history, wannan duk kasuwan da na saya na sayar duka za ka ganta. So shine yanzu zai jira. So tun da ba mu riga mun yi niyyar sayarwa ba, shikenan, dama amfanin shi limit to sell. Ok, so yanzu the next thing da za mu yi shine za mu gwada market order. Yanzu market order kaga ba kamar limit ba ne inda you need to put the amount of BNB ko kuma the total USDT da kake so ka sayar na equivalent BNB ka. So in ka danna market order, abun da zai baka kawai shine ya kaga ya dashin market price, you are to buy or sell at market price. Okay, so za ka iya sa BNB amount da kake so, ko kuma kana so ka sa total USDT da kake so. Duk wanda kai selecting zai kai. Idan kana so ka sai da na $10 ne misali, 10.1, sun da an ce must be above kaza. Za ka iya cewa I want to sell for 10.1.
Misali, ko 10.2, kar mu je kasuwan yayi ƙasa. So ko kuma za ka iya sa 75%, 10%, kaza kaza. Okay, so I want to sell for $10.2. Sell. Ga yanzu in na koma buy, zan ga ina da USDT 10 point kaza kaza. Okay, so haka abun yake. So let me buy again at the market price. Okay, so wannan shine market price kenan. Akwai kuma stop limit. Shi kuma stop limit, kamar yadda na yi muku bayani, gashi yana da ɗan wani icon za ka iya gani. It's an order to buy or sell a coin once the price reaches a specified price. Okay, if you want, you can view more. Okay, gashi ga duk rubuce-rubucen su. You can come here and read. Okay, so wannan kenan. Stop price shi da price ɗin da idan yayi reaching zai triggering maka order ka. Okay, so wannan kenan. Limit price kuma shine asalin farashin da kake so ka sayar. Tunda ni yanzu ina da $0 ne, so I will use sell to describe. Okay, tunda ina da kwabban BNB. So BNB yana sauka. Zan ce to yanzu want to sell I want to put a stop price in ya kai 510. Yanzu tunda yana ƙasa ne, bari in using a matsayin stop loss ba take profit ba. Okay, to in ya kai 510, In ya kai 510, a yi trigger, ya yi trigger min wannan order ɗin at 509 misali. Ya fi kyau mutum ya saka price ƙasa da stop limit ɗin, saboda lokacin da yake yin ƙasa ba lalle ba ne ya saya a ya ka samu order waɗanda suke placing, watakila just to get out of the market ne, saboda ka reducing asaranka. So shine amfanin shi. Okay, so wannan kenan. Gashi nan na saka 100%. Okay, so yanzu kaga $11 na ta zama $10. So shine in ce sell. Yanzu gashi ya fito da bayani: if the price drops to 10 USDT, an order to sell wannan yawan BNB ɗin at 509. Okay, idan ya yi reaching 10, 510, then za a sayar min da shi at 509. Shine ma'ana. Kaga gashi nan, wanda suka san conditional statement ko za su san cewa gashi conditions ɗin, if it is less than or equal to 510, my 509 order will be placed and the amount to be sold is 0.021 BNB. Okay, so yanzu duk ran da ya reaching 510 zai place min wannan order. Okay, idan kuma profit nake so na yi taking, zan iya cewa idan ya kai 530, In ya kai 530, stop ɗin is 530, ma'ana ya yi hitting resistance kenan, sai in ce to sell it for me at 529, then put 100%. Gashi nan. If the price rises to Or above 530, an order will be placed to sell at 529. Done. To shi kenan, zai yi placing order ɗin. Okay, so wannan kenan. In ma take profit ne, in ma stop loss ne, duka kun ga yadda ake yi. Zai yi placing kuma zai tafi. Okay, so the next thing is OCO. Shi kuma OCO, yanzu misali a ce zan iya placing order biyu ne a dunkule a wuri ɗaya. Zan iya cewa yanzu ina so in sayar da wannan, target ɗina is 530. Okay, a wurin limit ɗin nan, price USDT, inda aka rubuta saman shi akwai limit da aka ga, sai ka ce 530 is where I want to sell my BNB. Okay, so stop limit ɗina kuma shine stop price inda idan ya yi triggering I placing min ɗaya order, sai in ce amma idan ya koma 510, ɗazu ba mun yi maganan 510 ba, to in ya koma 510, I placing min order na at 509 so that to cut out my stop loss. A ce misali 510 shine support ɗin da ya breaking, watakila 511 ne ko wani abu support ɗin yake. You place your order a little bit below the demand zone ko supply zone ɗin da kake so kake targeting. So sai ka ce to yanzu tun da ya yi breaking, ma'ana my reason for entering the trade has been invalidated, so I will get out of the market. Okay, so in yayi reaching 530 zai sayar maka. Idan kuma ya dawo ya taba 510, definitely it will sell it for you at 509. So let me select 100%. Okay, a shi price ɗin da nake so na sayar is 530. Stop limit ɗina kuma gashi nan, in ya taɓa 530, 510, a sayar da shi at 509. My order has been placed. Gaga order ya nuno guda biyu. Asalin price ɗin da nake so na sayar at 530 gashi nan a ƙasa. Asalin price condition da na bayar kuma idan ya taɓa na stop limit ɗina a sayar min gashi nan a sama. It's just the same thing. Okay, so in ma bai haka yi, haka za ka yi. In ma sell ɗin ne, gashi nan, is the same thing. It's just that if you are buying, you know that maybe watakila ko kana so ya yi breaking wani resistance, in ya yi breaking sai placing maka order on that resistance so that in ya dawo retest ya saya maka. Ko kuma a kawai a little bit higher, tunda yanzu confirm ka san ya yi breaking resistance a wannan level ɗin, kawai ya saya maka a wannan farashin ya ci gaba da kasuwa, kai kuma kana can kana harkokinka. Ba wai sai wannan is the best order wanda kusan duk exchanges ɗin nan ba wanda suke da wannan one cancel the order, sai dai a conditional waye kaza. Amma wannan yanzu you can place an order and go to your work. Once your technical analysis is okay, ka san ina ne exit, kana da predetermined exit ɗinka, kuma kana da take profit ɗinka. Duk wanda ya riga hitting, you are safe. Ka yi calculating abin da za ka iya losing. Maybe ka ce I'm going to lose $10 ne, maybe so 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 percent of the abun nan ɗin, price ɗin in yayi dropping shi kenan. So sai ka ce to na yi setting stop limit. So shi ne sai ka ce to in yayi take ya je inda target profit ɗinka yake sayar, in ya dawo inda stop loss ɗinka yake sayar, shi kenan, you are safe and you don't need to be watching the price on and on every hour or every minute. Sai ka je ka yi harkokinka kawai. Shi ne. Ina ga zuwa yanzu possibly ban san, ina ga za mu yi magana a margin trading da fiat da wayewa, but matsalan su da suke muna da kaman conflict, religious conflict ne with the margin trading and futures, shi yasa mu ba mu iya yin su sosai. But let me cancel this orders first. So shine kawai abun nan maganan mu. Okay. Kasuwa ta yi wa BTC yana so ya taɓa 60,000. So only God knows what will happen. Ga shi nan dai muna kallo.
Allah ya ba mu kasuwa. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Next, sorry, next class maybe we'll start talking about fundamental analysis. Now we know how we can buy. Mun yi P2P, yanda za ka iya sayar da local currency ka, in this case naira to dollar. Daga nan, if you have your dollar, you transfer from the P2P to your spot wallet. Then from here you can trade on either spot. You can also as well transfer to margin if you are a margin trader, or from futures if you trade futures. So wannan kenan shine. Next za mu fara magana akan fundamental analysis, yanda mutum zai yi ya gane coin da projects ɗinsu da team da waye, da yanda duk ya kamata kasancewa da value da project yake adding ma hidiman blockchain space gaba ɗaya. So shine kawai. Za mu fara technical analysis series and I will look into it. Problem ɗin da na yi facing shine it has been a while I didn't post any video because of light. We don't have light. So duk lokacin da mutum ya yi caji yana tunanin to record the video, edit and convert to abu, it takes a lot of time. Sannan kuma zai yana shan caji, kai kuma cajin ba mu, transformer mu ya ɓaci, but alhamdulillah I'm able to put solar on my this thing. So charging is not a problem to me, and I think we'll be having two videos at least a week. At least we will be having two videos from now on, so that we'll be able to be capturing all the this thing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.